6, wanda ya zo daidai da 12 ne? 14? 13? Na? 14? Na. 14 ga watan 7, miladiya 2024. A ci gaba da karatun cinikayya, muna cikin babin wato sai da diloli da kuma abun da aka rubuta masa farashi a jikinsa. To, lafazin wato dila, dilar kayan, kusan lafazin Balarabin kalma ne, domin jam'insa adal ne. Ko? Dila jam'insa mai adal. To ɗaya fa, dilatu kenan. Inda jam'insa adal ne, mufradinsa ai dilatu ne. Wato kalmar Hausa ta karɓa ne gun, ta karɓa gun Balarabe ne. Ƙala Malikun, Maliku ya ce, fi rajuli, a haƙƙin mutum, ya ƙudumu lahu asnafun min albazzi, wanda aka kawo mai tufafi, aka zo mai da shi, ya yi oda daga wani gari ya kawo. Wa yahduruhu aswamu, masu wato kwastomomi, kwastomomi suka zo za su saya. Wa yaqra'u alaihim barnamajahu, sai ya karanta musu, to kun ga wannan dilar da kuka ganta, ga abu kaza da kaza da kaza yake ciki. Kaga yana karanta muku abin da yake cikin ka, ko da ba warware shi ba, kunce shi ba, sun san me ke ciki. Wa yaqulu, ya ce, fi kulli idlin, kun gani? Ko fi kulli idlin, a kowace dila kaza wa kaza, ana samun babbar riga kaza, ko wanda yake da kwado da linzami kaza, akwai wanda maras aiki kaza, malum malum kaza, kowanne ya ce ga abin da yake ciki. Ko kuma akwai barguna na Misra ko na Basra, sai a ce akwai ɗan China, akwai Holland, zanin Holland. Kowa ya san daga ina, iya tsadansa, abin da ciki. Dilan nan akwai Holland guda 20, akwai England guda kaza, akwai Super Wax kaza a cikin dilan. Wannan shine barnamij din. Wa kaza wa kaza rabdatan sariya, riga mai laushi, ita ce rabda sariya. Zar'uha kaza wa kaza, wato mita, tana da mita kaza da kaza. Wa yusammi lahum asnafan min albazzi, kowane dila sai ya ambata musu nau'in kaya da yake ciki, min ajnasi, daga kuma kalan kayan da kuma quality na kaya. Wa yaqulu, sai ya ce, ishtaru minni ala hadhihi sifati. To duk mai saye ya saya akan abun na gaya mishi, ba magana kuncewa. Fa yashtaruna al'adala, sai su sai wa'annan dilolin alama wasafa lahum, bisa abun da ya sifanta musu. Summa yaftahuna ha, sai daga baya sai su buɗe, ko haka ake cinikin dila. Fa yastaghlunaha wa yandamuna, da suka buɗe sai suka samu abun da yake cikin nan to yayi musu tsada, gala'i yayi tsada, sai su yi ciji yatsa akan za a fasa. Yanzu za a fasa ne? Za a fasa ba. Kala Maliku, Maliku ya ce, zalika lazimun lahum, abin da aka yi cinikin nan ya hau kansu, in ma asara ce sun ɗauka. Idza kana muwafiqan lil barnamaji, muddin abun da ya faɗa lokacin da ya ce kaya dila kaza kaza da kaza yake ciki, aka buɗe ku aka samu haka ne, to shikenan magana ya ƙare. Allazi ba'ahum alaihi, wanda dai suka yi ciniki kansa, to wannan kam sai dai su rungumin kaddara, su ɗauki asara. In kuma ta yi kyau dama, ai in sun samu tsintuwan daloli a wasu riguna ma ba sa mayarwa ko? Yawwa, to in sun samu dameji kuma sai su rige. Qala Malikun, Maliku ya ce, wa hadha al-amru alladhi lam yazal alaihi an-nasu indana. Mutane haka suke ta kasuwancin su. Wato ma yarahu al-muslimuna hasanun fa huwa inda Allah hasana. Haka suke yin kasuwancin. Kaga ba nasi akan wannan kasuwan ai. Amma dai da yake mutane suna yin sa kuma babu cutarwa tsakanin su a haka. Zaka iya samun arziki ciki, zaka kuma faɗo, haka kasuwa kuma take dama. Ko? Don mutane da yawa sun tsinci daloli a cikin kwanaki ma wani ya kawo min wasu kuɗi, na ɗauka wani kuɗi mai nauyi ne, ashe da muka buga Da aka buga kuɗi ma muka samu kuɗi mu masu fi su daraja. Kuɗin wata ƙasa ce ina ta farfar. To, yujizunahu bainahum, mutane sun halatta iri wannan kasuwanci a tsakaninsu. Idza kana almata'u muwafiqan lil barnamaji wa lam yakun mukhalifan lahu. Muddin abun da ke cikin nan shine ya ambata, ba saɓani, to duk abun da ka samu ka gode Allah. Wa man wajada khairan falyahmadillah, wa man wajada ghayra zalika fala. Na zama safqa kai. Ina arama ne? Arama baya nan? Da ya zo ya buɗe mana jin. Da ya zo ya buɗe mana generator nan. A buɗe generator nan. Babun bai'il khiyari, wato cinikin yarjejeniya tsakanin mai saya da mai sayarwa. حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: المتبايعان كل واحد منهما بالخيار على صاحبه ما لم يتفرقا إلا بيع الخيار. To, Maliku, alhamdulillah, yau ya samu hadisi. Kun ga mun daɗe muna cikin fiƙihunsa ne zalla, a fahimtansa kaza ne, kaza da kaza, kaza ne. Kasuwar da an riga an daina ta ma, ta ma ɓata. To, amma dai a rubuce take, in mun zo kuma ba tsallakewa za mu yi ba. Maliku ya ce, ya karɓa daga Nafi', daga shi Abdullahi ibn Umar, cewa manzo Allah ya ce masu saye da sayarwa, mai saya da mai sayarwa kowanne cikinsu yana da zaɓi akan abun da ake yi. In dai kasuwanci ake, ina da zaɓi yanzu da muke. To, kasuwa za ka iya fara sayen abu, daga baya kuma ra'ayinka ya canza. Haka ne? Yawwa, na'am. To, tunda wannan daman ya kamata a ba da ita. Mun fara wannan cinikin, amma wani abu kuma wanda ya fi min wannan ya taho. To, ta ya zan zare kaina daga abun da in ba wannan madogarar da shari'a ta shimfiɗa mana, ta ya zan zare kaina daga wannan in koma wa aula? Ko kuma na fuskanci akwai wani hatsari da ke fuskanta na a cikin wannan, ina so in kau da kaina daga wancan. Na'am, to sai wannan khiyar ne. Mun yi, amma ni ina da zaɓi. Amma fa kar ya zama na sai ka saya, ka biya, ka tafi tukunna. Muddin muna tare ne ba mu gama ba. Ko kuma ko a waya ne, mun gama ciniki ba a kai ga biya ba. Ciniki ya ƙare, to a sa kuɗi, a sa kuɗi, sai kai, wani zan haƙura da wannan harka nan. Ka san kuma akwai zafi. Har ya sa lissafi yadda zai kashe kuɗin riban ma. Ka ce masa kuma za a fasa. To, akwai wannan rangwamen da shari'a ta yi, saboda mene? Mutum bai wuce cewa zai shiga cikin matsala a koyaushe. Ɗan adam zai shiga matsala. To, in ka shiga matsala, da yaushe ne ɗan uwanka zai taimaka maka? Wani abun nan mun yi shi, amma daga baya na zo na yi nadama, ko kuma ga wata buƙata wacce ta fi wannan girma. Haka ne? Na, to yanzu so nake mu haƙura. To shi kuma ya taimaka masa. Ya taimaka masa, ya roƙi Allah alkhairin abun da suka yi. Allah zai iya kawo masa wani sama da wani, ya sayi farashin sama da irin wannan. Ko ba zai ba? In kai tawakkali da Allah, sai Allah ya kawo taimakon da kai wannan, ka fidda shi daga wannan rikicin da ya shigar da kansa, sai Allah ya ma taimako, kai kuma kawo ma wani wanda zai sayi wannan kayan naka a farashi da ya fi wannan ɗaukaka. To, ƙala Malikun, ya gace zai fassara cewa illa an ya tafarraƙa, wato tafriƙa ɗin, su rabu ɗin, akwai haddi ma'arufi wanda zai ɗauka? Illa ya tafarraƙa, akwai wani haddi ne da aka sa doka in ya ɗauki awa kaza. To, zai yiwu ku yi ciniki da mutum, ba ku ƙara cinikin ba, kun zo dab da, sai ka ce bari ka kama ruwa ka zo. Za a haƙura ko ba za a haƙura ba? Na? Zai je, ka je ka dawo ma. Ko kuma fara ya to ina zuwa, an kira ni ina zuwa. Sai ka je ka dawo. Kana zuwa ka dawo, zai iya ɗaukan wani haddi ne. Malam ya fitar ga domin a tafiyar da kai ka bar shi nan, duk nazarce nazarce da ya kamata ka yi, in ma waya za ka kira, ka kira ka ji an daki hancinka ko ba daka ba.
Duk a wannan ina zuwan nan zai iya faruwa. A ina zuwan nan kuma kaga wasu daga suka ce haka muka bar garinmu. Ko? Yawwa. Bai koma ba. Walaysa hadha li hadha indana haddun ma'rufun wala amrun ma'mulun bihi. Kuma ba mu san wani ka'ida da aka sanya wanda a kansa aka girka wannan wato dalili na rata da ke tsakanin iftiraqin ba, wato samun rata tsakanin abun da nace da lokacin da zan biya. Wa haddathani Malikun annahu balaghahu anna Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah dan Mas'ud, kana yuhaddisu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abdullah dan Mas'ud yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko kuma yana ba da labari abun da ya ji daga manzon Allah: ayyuma bai'ani tabaya'a fal qawlu ma qala al ba'i'u aw yataraddani. Mutane biyu da suke yin ciniki, da mai saya da mai sayarwa, ko? To, idan suka yi ciniki, waye yake da zance cikinsu? Mai saya mana, ko? Na'am. Mai saya da mai sayarwa, waye yake da magana? Mai saya. Sai shi fal qawlu ma qala al ba'i'u ne, ko a'a ya taradda ne dai, kowanne cikinsu ya ce mun haɗa kai yanzu a cikin ko a fasa ko a zartar da wannan cinikin, ko cinikin a zartar da shi, ko kuma a fasa cinikin. Zai iya yiwa a bawa mai sayen shine da hujja, ni nake saya kuma na fasa. Haka ne? Nawa aka yi aka warware kasuwa? Amma hujja ya magana, in ya ce ya saya maganansa ne, in ya ce ya bari maganansa ne, ko kuma su duka biyu su haƙura daga abun da suka siya. Maliku ya ce fi man ba'a min rajulin sila, haƙƙin mutumin da ya sai kaya gu wani. Faƙalar ba'i'u, sai shi wanda ya saya ya ce indi mujibatul bai'i, ina da sharuɗa, a bisa sharuɗan nan za mu ƙulla kasuwancinmu. Abi'uka, zan sayar maka da kayan nan, amma da sharaɗi. Kun ga kaga abin nan mujibatul bai'i kenan. Zan sayar ma da kayan nan, amma bisa sharaɗin zan shawara da wane kan na sayar. Ana yi ko ba yi? Na'am. Ka an zo an kaya kaya, mai kaya zai ce yana da shawara ko bai da wannan dama? An yana da dama mana. To ban ba damuwa, zan yi shawara. Za ku je ku shawarare shi ko ba ku shawarara ba? To zan sayar ma da kaya, amma da sharaɗi ni ko ina da shawara da wanda nake yi. Fa in radiya, in mutumin da na je ba shawara ya yadda, faqad jazal bayu, kasuwanci ya kullu. Kaga wannan sharaɗin shine, wato yardan wancan shine menene? Shine ya kulla ciniki tsakaninsu. Fa in kariha fala bai'a bainana, in kuma wancan bai yadda ba, to fa ba kasuwanci tsakaninmu. Fa ya tabaya an, sai su kulla ciniki ala dalika, akan wannan. Summa yandamu al-mushtari qabla an yashtari summa yandamu al-mushtari qabla an yastashira al-ba'i fulana. To mai sayarwa ya ce ina da shawara, zan ba wa ni shawara, in ya yadda mu, in bai yadda ba kara. Shi kuma mai sayen sai ya fasa kafin ma ya je ba da shawara. Zai yi ko ba zai ba? Tayyib. Fa inna dhalika al-bai'a lazimun lahuma ala ma wasafa. Fa inna dhalika al-bai'a lazimun lahuma. Yanzu sun riga sun yi wannan yarjejeniya. To anan ne malam yaftariga za ta shiga. Fassara malam yaftariga kenan yake so ya fitar mana. Mun zo mun yi yarjejeniya, zan sayar maka, ga wani ciniki na saya kaza, to ba damuwa, in dai wannan farashin naka akwai wanda zan ba shawara, in ya yadda ka wannan farashin, to ciniki ya kullu, in bai yadda ba, babu ciniki. Sai shi ko mai sayin sai ya nemi ya fita daga cikin kasuwar kafin ma wancan ya je ya ba da shawara. Ka ce a in dai har ya riga ya amince ɗazu akan sun ƙulla cinikin da wancan sharaɗin ne, domin za a iya ƙulla cinikin ba shawaran ma, kuma kayana ne na yadda na sallama ma, haka ne ko ba haka ba? Zai yi kuma sai na ba da shawara, kuma ka yadda sai na ba da shawara, to yanzu ciniki dai kam ya lizimce ka a wannan yanayin da muka yi, sai dai ka nemi mai iƙala.
Wane, eh to mun yi cinikin nan, na yadda ciniki na ya kankama ya ƙullu, amma ina da uzuri, so nake ka taimaka mini a warware ciniki. Amma in ba haka ba kam ciniki ya riga ya kama. Fa yatabaya'ani ala dhalika, thumma yandamu al-mushtari qabla an yashtari al-ba'i'u fulanan, fa inna dhalika al-bay'a lazimun lahuma ala ma wasafa, wala khiyara lil mubta'i wa huwa lazimun lahu. Shi wannan wanda ya saya, shikenan kasuwan fa ta riga ta ƙullu a haka, bai da wani zabi. In ahabba allazi ishtara lahu al-ba'i'u an yujizahu. Kawai abun da yake zai yi yanzu, wanda ya sayar mai kaya, abun da kawai zai nema shine iƙala. Shine shari'a ta sanya iƙala ta zama tsakiyan wannan kasuwa. Kasuwa dai ta riga ta ƙullu, amma in kana so kuma kana da wata hanya, shari'a kuma ta yarda ni ko in ma rangwame, a fasa cinikin ko kuwa in rage ma farashi. Mafhum? Qala Malikun, al'amru indana fi rajuli yashtari sil'ata. Al'amari yadda yake nan gun Madina ga mutumin da ya sai kaya, minar rajuli, ya sai kaya gun wani, fa yakhtalifani fi thamani, sai suka samu saɓani kan farashi, ba su daidaita ba. Fa yaqulu al-ba'i'u, mai saya ya ce, bi'tukaha bi 10 dananira, cinikin da muka yi fa akan dinari 10 ne. Shi ko wanda ya saya, mai sayarwa ya ce akan 10,000 misali. Mai saya ya ce a'a, ba haka ba ne, akan dubu abin nan 5 ne. Wannan ya ce 10, wannan ya ce 5. An samu saɓani ko ba samu ba? Innahu yuqalu lil ba'i, za a ce shi mai saya, in shi'ta a'tiha lil mushtari bima qala. To in kana son kayan nan, ai mai kaya shine mai magana, a dai ajiye farashi kam. In kana son kayan, tunda kun samu saɓani, shi ya ce 10, kai ka ce 5, kai ne mai kaya ko shi? To in kana son kaya ka ba da 10, ko ba haka ba? Na'am. In ko baka so, ka bar mai kayansa. In akwai wanda yake sayarwa 5, ka je ka saya gun mai 5. In kuma mai wannan din kake so, sai ka ƙara. A yanzu haka yake yi, farashi haka kawai sai ya ƙaru, ba gaira ba dalili sai farashi ya ƙaru. Kun san me yasa farashi yake ƙaruwa ba gaira ba dalili nan? Wato mabukata sun fi kayan yawa, illa iyaka. Bukatuwan mutane zuwa ga abun ya fi abun yawa. Shi yasa kowa ya yi abun da ya ga dama. Don da kayan yana nan available, ka sa farashi baka saida ba, wancan ma ya sa farashi bai saida ba, za ku karya farashi ko ba za ku karya ba? To, mai duk dai da ka sa za a saya ne. Mabukata sun fi yawa kan kaya. Wata ƙasa da ta shiga irin matsalar da muke ciki yanzu ta yunwa da kuma tsadan abinci, abin da gwamnatin ƙasar ta yi, ba da dama ta yi ga 'yan kwangila masu kamfanoni su je su sayo abinci daga ƙasar waje su kawo. Idan suka kawo, sai aka sa wa abincin subsidy. Domin yanzu abin da ake so, ƙwato rayuwar mutane tukunna ake so. Kun gane? An sayo abincin nan, in ton miliyon 1 ne ko ton miliyon 10 ne aka kawo. Shi wancan ya je ya sayo shi akan farashi, mu ce kowane bag, kowane buhu ɗaya akan 20,000 ne ya saya. Nawa ka biya kuɗin shipping na kawo shi, kuɗin dako, ya sauka sito. Yanzu ka ba ya shiga hannu ba? To, an sa ma riba a kowane buhu naira kaza. Ka yadda? Eh, ce a madalla, ba damuwa wannan. Ba ya sayar ba? To yanzu ya sayar wa gwamnati ce. Ya sayar wa gwamnati. Ita kuma gwamnati ta saya naira 25,000 har da riban da ta bashi. To sai ta ce wa mutane, ku zo ku dinga siya a naira 7,000 7,000. An rage muku nawa a cikin 25? 18. Kuma a kawo shi yadda ku miliyon 200 ne ko? Ina ku mutum miliyon 200 ne. Duk, ai ba dukan kuma ne manyan watan. Ko? Sai ta yi lissafi ta ware waɗanda ta san tabbas suna da buƙatar wannan abincin. Kuma ko ka zo ka saya da yawa, an kawo wadataccen abincin, ba inda za ka yi shi. Kai mai burin saya da yawa a hannun gwamnati ka sayarwa mutane, babu, ba inda za ka yi.
Saboda abincin a wadace yake. Ko ka saya, me yasa da ba a saya? Akwai mana, da lokacin da buhun masara naira in yayi tsada a irin wannan lokacin 4,000 ne. Haka ne? Nan fa a 2013, 2014. Saboda ko ka saya, bayan da za ka yi shi. Nan a shekarar ne wake suka zo suka yi wani karyewan Allah, in kun tuna. Na'am. Shekarar da ta wuce 40,000. Wannan kuma ya ta dawo 6,000. Kuma ba wani dalili, saboda wadatuwan abu. Yanzu fa mabukatan sun fi abun yawa. Kuma kun san wannan abun da gangan ne? Da gangan ne. Kwanan nan na ji wani rahoto na ƙungiyar Tarayyar Turai. Shi ainihin shugaban majalisar ƙungiyar Tarayyar Turai ɗin yana cewa babu yadda za a yi a ce ƙasashen Afirka, musamman yankin Sahel, mu ne nan yankin Sahel ne, Afirka ta Yamma maso Arewa, mu da suke cikin Sahara, ba yadda za a yi Turawa da Amerika su yadda su bar mu cikin sauƙin rayuwa. In mun shiga sauƙin rayuwa, su kuma nasu zai yadda zai zama irin namu ne. Kun fahimta? Saboda haka dole ko a haɗa mu da mutuwa, kashe junanmu, ko baƙar yunwa, mu shagaltu da kanmu wajen neman me za mu rayu da shi, su kuma su shigo suna ɗiban abin da muke da shi suna raya kansu. Wani abin da yake da gangan ne, kuma bisa yarjejeniyar shugabanninku. To kai kuma kana cewa gwamnati ku gyara. A zan gyara ma. Abin da aka saka ne za a fitar da kai? Wanda ya samu, ni kam shawarar nake bayarwa abu guda biyu ne. Na farko, ƙanƙamewa addinin Allah. Kun fahimta? Wannan shine mafita ne guda ɗaya. Na biyu kuma shine addu'a. Banda wayannan abu guda biyu, ni a duk nazari na ban gane ma mafita ba. Ko kun gane ku? Na? Biyun nan ne kaɗai su ne mafitanka. Na farko, in ma ka mutu a wannan yanayin, to addininka ka a hannunka yake. To za ka je ka huta. In kuma baka mutu ba, kai dogon, kai tsawon rai, wannan addu'an da kake yi zai kawo ma rangwame daga Allah Madaukakin Sarki. Shi ne kaɗai gatanmu. Amma duk abin da ka sani za ka riƙe a cikin wannan harkar nan, ka kama iska ne kawai. Allah kawo mana ɗauki. حدثني عن مالك أنه بلغه. Oh. Ina ne muke ne? Wa in shi'ta fahlif billah. To, kaga nan, in shi'ta fa'atiha lil mushtari bima qala. In kana so ka saya yadda ya ce, in kuma baka so ka rantse da Allah akan ga yadda kai da shi. Kaga abu yayi zafi kenan. Wato wataƙila ka gane cewa ya shirya ma munaƙisa ne zalla. Ko? To ai wani ba tsoron rantsuwa ma a yanzu. Misali yanzu nan rantsuwa za ka yi ba ka yi miliyon 1 ma mana. Ma bi'ta sil'ataka illa bima qulta. Na'am. Fa in halafa, in yayi rantse ya ce shi kuma ya tsaya ƙememe akan abun da ya ce, qila lil mushtari, sai a gaya wa shi mai saya, imma an ta'khudha sil'ata bima qala al ba'i'u, ko ka saya a farashin da ya sanya maka, wa imma an tahlifa billah, ko kuma kai din ka rantse da Allah. Wai dole ne? Ba dole ba ne. Kayansa ne, kai kuma kuɗinka ne. Ba wani abu mai wahala. Mashtaraitaha illa bima qulta, kai kuma ba za ka saya ba sai abin da ka ce. Fa in halafa bari'a minha, in ya rantse, to shi kenan yanzu shi fa ya fita daga cikin wannan shi mai sayan. Ce fa ni na rantse da Allah abun da muka yi da kai kenan. To kaga in wancan ya ce shi ma ya rantse da Allah abun da ya ce kenan, kaga kasuwan ba zai ba ne kenan. Saboda haka rantsuwarsa fita ne kawai. Shi mai saya rantsuwansa yana masa ya fita ne, domin ba zai saya akan abun da ba shi ne mai kaya ya faɗa masa a farashin farko ba. Allah sa mun gane. Wa zalika anna kulla wahidin minhuma mudda'in ala sahibi, domin kowanne yana da'awar shi ne da gaskiya akan abun da ya ce.
Babun ma ja'a fi riba fi daini, riba a cikin bashi, wato riban nasi'a ko ribal fadli, dama abu biyu ne. حدثني يحيى عن مالك عن ابي الزناد عن بسر بن سعيد عن عبيد بن أبي صالح مولى السفاح أنه قال: بعت بزا لي من أهل دار نخلة إلى أجل. Shi Salihu maula Safa ya ce na sai da kayan sakawa na sayarwa mutanen garin Nakhla amma bashi. Na kawo kaya, sai mutanen Mubi suka zo suka ɗauki kayan amma bashi. Kun gane? Wannan misali ne kawai. Ya sayarwa mutane, sai to na sayar musu bashi, sai kuma tafiya Kano ko Lagos ta kama ni. Sai na ce musu, to ku yi ƙoƙari da Allah ku sallame ni, ni ma so nake na yi tafiya. Sai suka je suka ce bari mu shawara mu zo. Sai suka je suka zauna suka ce a matsayi a takure yake. Ka san ɗan adam in ya gane ka shiga damuwa, to ba abin da zai ƙoƙari illa karya ka. Cikin matsi yake, in mun nemi ya rage zai rage. Sai suka zo suka ce to mun gama shawara za mu biya ka, amma ka sayar mana shi miliyan 10, in ka bari takwas ga kuɗi a hannu. Sun kada shi nawa? Sai wannan mai tambaya ya zo ya ce to gashi ni ina so in fita Kufa, fa'aradu alayya an asna anhum ba'da an ada anhum ba'da samani. Su kuma ga abin da suka bujuran min, ce min suka yi in karya farashin kayan za su bani kuɗi na hannu, amma in ina son wancan farashin da muka yi kuma sai in tafiya ta sai ran da ajalin mu ya zo. Kun gane magana? Yanzu abin da zai faru a nan ciki riba ne zai shiga ciki, riban nasiya za ta fita bulla ciki ne. In yanzu ne farashi daban, in gobe ne farashi daban, me riban kuma? Kamar ba ku gane ba. Shi ne riba mana, riba bi ainihi. Ka ce mun yadda za mu biya, amma an tada anhum ba'da thamani wa yanquduni, sai su bani kuɗi na hannu, wato naqdan, yanquduni naqdan, su bani kuɗi a hannu. Fasa'altu an zalika Zaid ibn Sabitin, sai ya tambayi malamin sahabi, malami masanin fiqhu. Zaidu ya ce la amurka an takula hadha wala tu'akilahu, ban yadda kai ni kan bana ba da umurni don riba ce, kada ka ci, su kuma ka shiyar da su. In za su biya ka yanzu, su biya ka bisa farashi, saboda ganin yanzu ka shiga cikin matsi ne za su karya ka. Ana yi yanzu ko ba a yi jama'a? To kuna cin riba. To a hakan kuma muke son albarkar rayuwa, komi ya miƙe daidai, haka ne ko ba haka ba jama'a? Wannan fa ƙwaya ɗaya ne. Muna ganin wa ma asabakum min musibati fa bima kasabat aydikum ne. Nan ma ba wa ya'fu an kathir. Law yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ajjalahum al'azab. Law yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Muna yin abubuwa da yawa jama'a. Yanzu wannan shinikin nan na tabbata abu da yawa, mutane da yawa suna rayuwa kan wannan. Kai wani ma yana nan yana ajiye kuɗi ne, sai ran da mutane suka shiga takura sai dinga kakkarya farashinsu yana sayan kayansu. Yanzu haka wasu nan suna karɓan buhun masara yanzu, su karɓi buhun masara a madadin za su biya mai a kaka kuma a 18,000, yanzu kuma ana sai da shi 80. Me aka yi cikin nan da tsakanin da Allah? Akwai darar ciki ko babu? Na'am? Wa ya cuci wani cikinsu? Na'am? Na'am? Na'am?
In ya bashi in kaka an kuɗi zai biya ko buhu?
Buhu zai bashi. Ya bashi buhu yanzu, ya bashi kuɗi 10,000. Buhun nawa za a sai da shi yanzu? Na? 80 ne ko? An jima kuma za zai dawo. Ihtimali ne. To. A ci gaba da yi. Na? Aya, kun san yadda ake yi kawai na bujira muku zance ne.
Ai kun san yadda ake yi. Kun sani ko ba ku sani ba? To shikenan. Wannan bujirarwa ne kawai na yi. Wannan fa kaɗan ne daga abubuwan da muke a rayuwarmu. Ma dama ɗan adam yana son albarka kam. Abin da ake so arziki na albarkarsa ne. Haka ne? Ba yawan biyan bukatu ba, yawan mallakan kadarori ba su ne rayuwar ɗan adam ba. Wa haddathani an Malikin, kaga shi Zaid bin Sabit ce ni dai bana ba da umarnin kai wannan, don in kai duka biyu kun ci riba. Ka duba ɗan abu mai sauƙi haka, amma shi bai yadda ba. Wannan menene, Abdullahi ibn Rawaha, manzo Allah ya aike shi garin Yahudawa. Yana zuwa dama lokacin da aka yi yaƙin Khaibara, Allah ya ce wa aurasakum ardahum wa diyarahum wa amwalahum wa ardan lam tadawuha. Allah ya gadar muku gidajensu, ƙasar da suke noma, har inda ba su taka ba ma duk nasu naku ne nan gaba. Wa ya gadar wa musulunci a wannan lokacin? Ina Allah da nasin Alƙur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya je zauna da su, suka yarjejeniya. To ga abunda shari'a ta da wahayi da Allah ya aiko min a matsayin annabin Allah yadda zan mu'amalance ku. Amma shi manzo Allah rahama ne ga al'umma. Allah kuma ya bashi dama ya tasarrufi a cikin shari'ar Allah madaukakin sarki, domin shi ma yandiqu anil hawa. Saboda haka zan ɗauki kashi 80 cikin 100 a madadin da an ban 100n duka, amma na yi muku rangwame, yanzu zan ɗauki kashi 8, kashi 8 cikin 10 ko 80 cikin 100 na abun da duk kuka noma a gonakinku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu adalci haka ko bai ba? Saboda su samu abun da za su rayu, akwai yara, akwai mata, akwai dattijai, kada su zama ba su da abun da za su ke rayuwa kai. Shikenan, Abdullahi ibn Rawaha na manzo Allah ya tura shi ya je ya karɓo abun da aka yi na shekara. Yana zuwa suka samu suka ajiye shi a wani wuri, suka kawo mai abun daɗi. Me suke so su yi? Za su masa cin hanci. Suka ɗauko gwalagwalai, suka ɗauko wani kaso mai kauri cikin dibinon da suka noma, suka ce wannan duka nasa ne, amma bisa sharaɗin ya musu rangwame. Da kashi 20 suke da shi cikin 100 ko 2 bisa 10, a ba su 3, yanzu 3 bisa 10 ko 70 bisa 100. Kun gane? An ƙara musu nawa? An ƙara musu kaso 10, aka ƙara musu. Kamana haka kuma ba ganewa zai ba, mai gidanka ba zai gane ba. Don abu kaɗan mu mun ƙaru, shi kuma abin da ya ragu ciki, tun da dama bai san adadin abin da muka noma ba. Amma kai ka riƙe wannan. Abdullahi bin Rawaha ya ce, kuma da dattijan Yahudawan da matasa da dattijai suka hada suka yi. Abdullahi bin Rawaha take yanke ya faɗaka da abin da Yahudawan nan suke so, suna so su afka shi cikin masifa ne. Sai ya ce musu, ai wannan riba ce, kuma addininmu ya hana. Kun ganni nan ɗan saƙo ne, ba ni da komai cikin abun da zan karɓan nan. In na karɓa, mai da shi zan yi ga shugabanmu, shi in ya je ya kasa, in ya kasa ya sa mini rabo. Saboda haka ina da rabo cikin abun da zan kai, amma bayan an kasafta. Ba na bukatan abun da za ku bani a gefe a bayan fage don na muku wannan aiki. Wani dattijo cikin Yahudawa ya tashi, tsoho sosai, sai ya ce, wa bi hadha qamatis samawatu. Ai suna sane. Ya ce, to wannan abun da kai yaro shine ya bar sama tana tsaye, in ba don haka ba da ta rifta. Gaskiya da gaskiya, da adalci da gaskiya. Amma mu yanzu tsakanin da Allah ba mu da kyau, wallahi ba mu da kyau. Kowa ya san kansa, musamman ni. Muna roƙo Allah ya gafarta mana. Wa haddathani an Malikin an Uthman ibn Hafs ibn Khalda عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله عن عبد الله بن عمر أنه سئل عن الرجل يقول يكون له الدين على الرجل إلى أجل. An tambayi Abdullahi dan Umar, mutum yana bin wani bashin kuɗi, mutum yana bin wani bashin kuɗi, fa yada'u anhu sahibul haqqi wa yu'ajjiluhu al-akhara. Sai in ce to wane, ina bin ka 10,000 ko 100,000, ba ni 90,000, amma yanzu nake son kayana. Alhali kuma da suna da date a ƙarshen wata. Kun gane? Ba ni dubu kawai, ba ni 90,000 ka ba na ma me kenan, ko kuma ka ba ni 80,000, na sauke ma 20,000, amma yanzu za ka ban kuɗi. Mai kuɗi ne faɗi haka. Shin ya halatta? Ku ba ni amsa. Ya halatta ko? Ya halatta ko? To mu je mu gani. Fakariha zalika Abdullahi ibn Umar wa naha anhu. Abdullahi shi kar ayi. Fakariha zalika Abdullah wa naha anhu. Yace kar ku yi haka. Waye ya sa sharaɗin? Na'am, shi ya sa. Yana da dama ya yafe mai duka. Amma sawa in yanzu ne ga yadda zaka bayar, in kuma sai date ɗinmu zaka biya shi bisa yadda ke, me bambanci da riban ɗazu? Na'am, ila ajalin daban, naqdan daban. Wannan shine riba. Wa haddathani an Malikin an Zaid ibn Aslam annahu qala kana riba fil jahiliyati, ga riba yadda take mu'amala a jahiliya, an yakuna rajulu ala rajuli alhaqu, mutum ya zama yana da wani abu na haƙƙi ko na kuɗi ko na kaya tsakaninka da wani, ila ajalin, zuwa wani lokaci, an sa mai date. Fa idza halal ajalu, cewa idan lokaci yayi zai biya. Qala ataqdi am turbi? Sai ya ce masa to zaka biya yanzu ne, ga lokaci yayi, zaka bani kayana yanzu ko kuma in ƙara ma lokaci ka ƙara kuɗi? Mai riba? In zaka biya yanzu, iya abun da aka baka zaka biya, banki kenan. In kuma sai gobe ne, to za a ƙara maka za. Kun ji me ya kai? Sai ya ce to qada akhadha, fa in qada akhadha, wa illa zadahu fi haqqihi. In kuma ya ce ba zai biya yanzu ba, yana son kuɗin, kaga buƙata ce take sawa. Wane, to ga kuɗi a hannunka, na zo zan biya miliyan 10, ka bani bashi. To ga miliyan 10 zan baka. Sai ka ce in kana so zan amsa 10,000 yanzu, miliyan 10 yanzu. In kuma kana son miliyan 10 nan kana so ka juya ko, to za ka ƙara min miliyan 1. Bai halatta ba, bai halatta ku yi haka ba. Bashi ne sunan shi, ko ba haka ba? Inda so kuke ka zama yana juyawa kana da shi, akwai hanyarsa, ku zauna ku yi bisa yarjejeniya. Wannan ba bashi ne. Kar bashin ya zama kuma mene? Ya zama sharika ko kuma ijara ce tsakaninku, saboda kowanne da hanyarsa. Wa illa zadahu fi haqqihi wa akhkhara anhu fil ajali. Kaga in zai ƙara mai date, to sai ya ƙara mai abin da zai mayar mai. In zai biya yanzu kuma ka biya normal. Wannan bai halatta a yi shi ba. Qala Malikun wal amru al makruhu alladhi la ikhtilafa fihi indana, abun ƙi da yake ciki wanda ko ba a samu saɓani kansa ba gunmu, an yakuna lirrajuli ala rajuli dainu ila ajalin, ya zama akwai bashin kuɗi tsakaninka da wani, fa yada'u anhu talibu wa yu'ajjiluhu al-matlubu. Shi wanda ya zo ya karɓi bashin kuɗi, mai gidansa da ya bashi kuɗin sai ya rangonta mai, ya karya wasu kuɗin daga ciki don saboda ya biya shi yanzu, in kuma sai gaba ya ƙara masa wani. Kun gane magana? Na? Inda za su shi ne al-makruh, yana so ya bayyana ma ga abun ƙin a ciki yayi fassara yake yi, rahmatullahi alaihi. Qala fa hadha wa dhalika indana bi manzilati alladhi yu'akhiru daynahu ba'da mahillihi an gharimihi wa yaziduhu al-gharimu fi haqqihi. Yace wannan ba bambanci tsakanin su da wanda zai ƙara ma date ka ƙara mai kuɗi, ko in zaka biya shi kuma ka biya shi da wannan abun da kuka yi na farko.
Faƙala fa hadha riba bi ainihi la shakka fi, ya ce wannan riba ne ba ƙura a kansa. Qala Malikun fi rajuli yakunu ala rajuli 100 dinari, kana bin mutum wato dinari 100 zuwa ƙarshen wata, ila ajalin. Fa idza hallat, idan lokacin yayi, qala lahu alladhi alaihi dainu, wanda yake bin bashi, wanda ake bin sa bashi, ya ce masa: bi'ni sil'atan yakunu thamanuha 100 dinarin naqdan bi 150 ila ajalin, wa hadha bay'un la yasluhu wa lam yazal ahlul ilmi yanhauna anhu. Wato wannan kuma kuna cikin wani ciniki ne, akwai bashi tsakaninku, kuna so ku kulla ciniki ku hada da wannan bashi. Wannan bashin da ka karɓa baka biya ba, sai kuma ka zo ku hada wani ciniki tsakaninsa. Sharaɗin wannan cinikin shine wannan bashin da ke tsakaninku. Mun yi iri wannan karatu a baya. Ba yadda za a yi, wato me suke ce masa? Salafu mal me? Wa zai tuna mana? Bai'un wa salaf, bai'un wa salaf, bai'un wa salaf, an hana ko ba hana ba? A'a, ku yi maganan bashi daban, maganan sayan kaya sabo daban. Kun gane magana? Kar ya zama wancan bashin shine igiyar da ya ɗau kulle wannan cinikin kuma, domin ta dalilinsa wani zai cutu. Inda shari'a za ta hasko har ƙarƙashin abin da kuke so ku kulla, sai ta ce a wannan mun gane abin da kuke so ku yi, saboda haka akwai cutarwa ciki, kar ku yi shi. Amma misali mutum haka kawai ka ce wani bashin da nake bika duka na yafe, mu goge, me matsala ciki? Ai ba matsala, kaga shi din ne kuma da wannan mai wanda yake bin sa bashin. Amma tun da yayi abu wancan babin taimaka mai yayi, mahdan ne, babu wani riba da zai samu sai gun Allah, sai shari'a ta ce eh, wannan is okay. Amma in akwai wani abu benefiting da za ka yi ƙarƙashin abun da ka masa nan, shi kuma ya wahala, to shari'a ba ta yadda ba. Ka duba yadda shari'a take shiga tsakaninmu. Da mun kiyaye wannan alfarman da take tsakaninmu, ma shiga irin wayannan damuwoyin da muke ciki. Qala Malikun wa inna ma kuriha zalika, an ki haka ne, li'annahu inna ma yu'tihi thamana ma ba'ahu bi'ainihi, domin zai sun yi yarjejeniyan da zai ba da kuɗin abun da ya saya take. Kun gane? Wa yu'akhiru anhu al-mi'ata al-ula, wancan tsohon kuɗin kuma ya zama sai daga baya. Kun fahimta? Ila ajalin lazi zakara lahu akhir marra, a wancan duk da ya bashi a ƙarshe. Wa yazdada alaihi 50 dinaran, to akwai ƙarin dinari 50 wanda shi mai sayarwan wanda ya ba da bashin zai cuci wanda ya bashi. Sai shari'a ta hasko ta ga akwai cutarwa ce, kar ku yi shi. Me yasa zai ƙara mai 50 dinari? Fi ta'khirihi anhu ne, wannan jinkirin da ya masa ne yasa zai ɗora masa wannan. Saboda haka shari'a bata yadda ba. Fa hadha makruhun wa la yasluhu, ato la yasihhu. Wa huwa aidan yushbihu hadisa Zaid ibn Sabit. Yace Malik ya ce ai wannan yayi kama da abun da yake cikin nassin hadisin Zaid dan Sabit fi bai ahlil jahiliyati, a cinikayyan jahiliya da suke yi. Innahum kanu, ga abun da suka kasance suna yi, iza hallat duyunuhum, in lokacin biyan bashi ya zo, qalu, sai su ce wa lillazi alaihi dainu, wanda ake bin sa bashi, imma an taqdiya, ko ka biya bashin yanzu, wa imma an turbi, ko kuma ka ba da riba, ko ka biya yanzu, in kuma kana son kuɗin ka ci gaba da juya su, an jima za ka ƙara kuɗi. Shine ribar jahiliya. Fa in qada akhadhu, in ya biya su karɓa haka, wa illa, in kuma bai biya ba, zaduhum, su ƙara wa wanda suke bin sa bashi, fi huquqihim, a cikin haƙoƙinsu na kuɗi, wa zaduhum fil ajali, su kuma su ƙara mai debt. Saboda haka bai halatta ba yi shi. Allah ka ba mu fahimta. Za mu tashi jami'id daini wal hiwali, wato ka ba da bashi amma ba wanda ya baka bashin zaka biya ba, ka tura shi gun wani, wa akwai wata harka tsakaninka da wani, ka je wancan ya je, ka je ya biya ka, wannan ya halatta. Abin da muka faɗa daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya haɗa mu lada. Muwaɗɗa fa ba wasa littafi, ba wasa, ba littafi ne mai wasa ba. Kuna ji? Ba littafi ne, musamman Kitabul Buyu'i. Kitabul Buyu'i shine yafi kowane littafi wahala a cikin harkan kasuwanci. Sannan kuma zai zo ma da abun da baka so a ranka, ko abun da kana mu'amalantansa an ce kuma yanzu ba daidai ba ne, zai zo ma da wannan. Kun fahimta ko? To wannan ya rage naka kuma, ko ka sauka ka daina yi, Ko ka ci gaba da yi, amma da kana yi baka sani ba, yanzu kuma kana yi kana sani. Kuma wanda yake yi bai sani ba da wanda yake yi bayan ya sani, wanda ya yi bayan ya sani ya fi muni akan wanda bai sani ba. Duk da ban sanin ba kuma ba hujja ba ne ranar tashin kiyama. Amma dai min babi aula wanda ya sani yake yi, wato bisa ganganci yake yi. Allah ka mana gafara. Abinda muka faɗa daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya haɗa mu lada. Kuskure in akwai a ciki, Allah ka mana gafara. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت إذا شئت تجعل الحزن سهلا، يا ميسر كل عسير يسر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.